An kunna? Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da ainihin wato 7 ko 6, 7 ne yau ko? 7 ko 8 ne ma? 8 ga watan 2 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a nan cikin fadar jihar Gombe, a nan anguwar Bolari, a kuma nan kan titin Maitama Yusuf Sule Street. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin sura ta 56 idan ka kirgo daga Fatiha, ita ce Suratul Waqi'a, kuma wanda take ɗauke da ayoyi guda 66. Mun kwana a nambar aya ta 12 a jiya, yau kuma za mu tashi a kan nambar aya ta 13. Alarama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Na'am.
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Na'am.
وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون.
Na'am.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thullatun minal awwalina, wato a cikin as-sabiquna as-sabiquna da muka yi bayani jiya, akwai thullatun minal awwalina, wato wasu jama'a ne masu yawa daga cikin mutanen farko. Wato a nan za a samu as-sabiquna as-sabiquna, dan magana tana da alaka da ƙarshen ayoyinmu na jiya. Wa qalilun minal akhirina, kuma za a samu as-sabiquna as-sabiquna cikin Kaɗan daga cikin mutanen da suka zo daga ƙarshe. Waɗannan mutane Allah zai saka su ala sururin mauduna, a bisa wasu gadaje a cikin aljanna, mauduna ay marmulatin bizahabi ko mansujatin bizahab, wanda aka yi musu ado da kwalliya da zane da fenti da ainihin wato zinari. Wato gadaje ne amma an musu ado da kwalliya da ainihin wato zane da fenti irin na ainihin wato ruwan zinari ko kuma zaren zinari. Muttaki'ina alaiha, suna kashingide akan waɗannan gadaje, mutaqabilina, suna fuskantar junansu. Wato zama irin na kwanciyar hutawa, kwanciyar morewa da holewa, ana kallon juna, ana hira, kowa yana kan gadon shi. Allah ya kai mu wannan gadaje. Ya tufu alaihim wildanun, wasu yara ƙanana saffa waɗanda ba su ainihin wato girmi junansu ba, saffa madaidaita, ya tsufu alaihim, suna kaiwa da komowa a kansu, mukhalladuna, kuma suna nan dawwama aljanna a bisa tsararsu da girmansu da farinsu da haskensu da kwalliyarsu da adansu da komai, ba wanda ya fi wani. Saboda Allah ya ainihin wato warke kwantsar idanun 'yan aljanna, sai a baza waɗannan yara a cikin aljanna wanda za ka gansu har Allah a wata aya ya lissafa su da ya siffanta su da cewa yadda ka san lu'u-lu'u haka suke ainihin wato kewayawa. Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna, ‘ya'ya ko yara ƙanana saffa wanda suke tsarar juna suna kaiwa da komowa a tsakanin ‘yan aljanna. Ina fata an fahimci magana. Allah ya ce idza ra'aitahum, idan ka gansu a cikin aljanna suna zirga-zirga, suna Safa da Marwa, suna ɗawafi akan ‘yan aljanna, suna kaiwa suna komowa. Allah ya ce hasibtahum lu'lu'a, za ka ɗauka ‘ya'yan lu'ulu'i ne saboda tsabar kyawunsu. Mansura, wanda aka watsa shi a cikin guri mai kyau haka suna haske. Aka ɗebi ‘ya'yan lu'ulu'u aka samu gurin da aka yi masa decoration, aka yi masa ado, aka haskaka shi, in aka baza shi a ciki sai kaga shi ma yana yalƙi yana sheƙi a gurin. Allah ya ce to yadda kaga haka haka suke a cikin aljanna. Wato Allah dan ya faranta wa ‘yan aljanna, ya jiyar da su daɗi, ya kashe musu kwantsar idanunsu saboda sun yi haƙuri daga kallon abubuwan banza a nan duniya, sun rintsa idanu daga kallon abubuwan banza, sun yarda da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa ainihin wato mutane su rintsa idanunsu.
وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. ذلك أزكى لهم.
Na'am.
إن الله خبير يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. وتوبوا إلى الله جميعا.
Ilallahi jami'a ya farjojinsu da al'aurarsu, wannan shi ya fi. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Sannan ka gaya wa muminai mata su ma su rintsa idanunsu kuma su kiyaye al'aurarsu. Ina fata wabin Allah ya ce da kofuna. An gane maganar da kyau ko? Ai ko a nan duniya aka ce ma bari a kawo ma kofuna, ka san ba empty za a kawo ba ai ko? Balantana a lahira Allah ya ce bi akwabin, ka san akwai kayan zaki a ciki, akwai kayan daɗi. An gane maganar da kyau ko? Wa abariq, sannan akwai butoci. Buta ba ta alwala ba, aljanna ba alwala jama'a.
Yanzu ko a nan duniya ba akwai wasu butoci za ka ga an musu decoration? In ka je gidan manyan masu kuɗin nan sai ka ga wata buta, malam, yadda ka san da zinare aka yi ta ba, wata yar firid da ita da dogon wuya. Haka ne ko ba haka ba? Kaga wani tiriri yana fitowa, tun kafin a zubo ma za ka ji kana haɗe yawu. Kai ka san akwai wani shayi da aka yi mar wata hikima a ciki. To irin waɗannan butocin akwai su a aljanna, asalin na aljanna aka kwaikwaya aka zo ana yin su a nan duniya, amma akwai su a cikin aljanna. Wa abarik, da butoci, wa ka'asin min ma'in, da kuma kofuna ko kuma kokuna waɗanda suke na maremarin ruwa, marmarar ruwa na zuma, marmarar ruwa na giya, marmarar ruwa na madara ko na nono, ko marmarar ruwa na ainihin wato ruwa na asali. Allah ya ce la yusaddauna anha, idan sun sha wannan ruwa na giya a cikin aljanna kansu baya karkacewa. An gane maganar da kyau ko? Kansu ba ta karkacewa, ma'ana ba za su ainihin wato yi marau su yi galau kamar wanda ya bugu ba. Ka san mutumin da ya bugu a nan duniya sai ka kansa ya lankwashe ko yana alamun cewa a bige yake, in yi nan sai ya nan, in yi nan sai ya nan, sai ana tare shi. To su aljanna idan sun sha wannan giyar la yusaddauna anha, idanunsu baya ainihin wato samun matsala na ainihin wato wannan. An gane maganar da kyau ko? Wala hum yunzifuna, kuma ba sa ainihin wato maye. Wato mutum ya zo ya yi marisa ya sha kafso, to giyar aljanna ba a maye jama'a. Jama'a na fahimtar maganar da kyau ko? Idan ka sha giyar aljanna sai ka ƙara nutsuwa, ka ƙara hankali, ka ƙara samun shiga taitayinka. Yayin da in ka sha ta duniya kuma sai ka shiga duniyar raguna da awaki da jakuna da dawakai. Ko ba haka ba ne? Duk wanda ya sha giyar duniya to sai ya zama kamar jakin anguwarsu, kamar karen anguwarsu, kamar dokin anguwarsu, kamar tinkiyar anguwarsu. To ita giyar aljanna in an sha ta nutsuwa ake yi a ƙara higa taitayi, ya ku bayin Allah. Saboda haka haƙura da ta nan duniya ya kai bawan Allah, ka sha ta ina? Ta lahira. An gane maganar da kyau ko? Wala hum yunzifuna, ai bi ma'ana la tadhhabu uquluhum, wato hankulansu ba sa gushewa idan sun sha wannan giya. Allah ya ce wa fakihatin, da kuma kayan marmari, kayan marmari, lemo, ayaba, gwanda, ina fata an fahimta, mangwaro da ainihin wato tanjerin. Ko da yake ba ku san tanjerin ba ma matsalar ku. An san tanjerin? Yawwa, akwai wasu ƙananan lemo sai zaƙin bala'i, su ba su kai manya-manyan nan ba, wasu 'yan ƙanana firi-firi hakan nan, sun fi leman tsami amma ba su kai lemo babba ba. To ana ce ba su da ƙwallo ma a ciki, su fata ne da ruwa kawai. To akwai na aljanna. Alarama ya ce a ɗan rage bayanin nan saboda yawunsa ya tsinke. Akaramakallahu. An gane maganar da kyau ko? To akwai waɗannan kayan marmari iri-iri. An gane? Wa fakihatin mimma yatakhayyaruna. Ga wannan bambush ne kuke ce masa ne ko menene? Bambus ko bambush ne? Shi ma zaƙin bala'i ne da shi. To akwai na aljanna. Ga gwanda. Kai, Allah ka kai mu aljanna. Allah ka haɗa mu da wannan daɗi da wannan ni'ima. Shine wa fakihatin mimma yatakhayyaruna. An gane maganar da kyau ko? Wato za su dinga zaɓa, sai ma sun zaɓi wanne za su sha. Sai sun zaɓa sun ga wannan ya musu, sannan su ɗauka sai su lankwama sai su shanye. An gane maganar? Wala hami tsairin, bayan wannan kuma akwai naman tsuntsaye. Nama jama'a, za mu ci nama wallahi tallahi. Wallahi, duk yanda a duniya kake ga masu kuɗi suna cin nama, da manya-manyan shugabanni suna cin nama, kai talaka kullum idan aka yanka a unguwarku sai an gane cewa lalle kai ɗin nan baka cin nama. Idan aka ce yau suna a gidanku lalle sai an gane baka ce fiye cin nama ba, aka ne ko ba haka ba? To gobe kiyama in Allah ya tahi ba ma naman tinkiya ko rago ko akuya ko saniya ba, a'a, naman tsuntsaye, saboda ya fi kowanne nama daɗi. Akwai zabbis, akwai agwagis, akwai tattabarus. Na fata an fahimta. Ka san naman baru malam yana da zaƙi billahi lazi. In aka yi maka yau ɗin nan in ka samu kuɗi ka ɗan sayi baru ka je a kwatanta nan na duniya ne kafin a je na lahira na aljanna. Ka ce a yi maka ɗan miyar dage-dage da wannan tattabaru ɗin, ka je yadda za a ƙare. Allah ya ce wa lahami tsayirin, akwai naman tsuntsaye. Don an ce tsuntsu ba iya baru da iya hasbiya da abin nan da kurciya, a'a, hatta irin tsuntsaye na kaji da zabbi da agwagi da sauransu duk sun shigo wa lahami tsayirin ɗin nan. Jama'a an fahimci maganar da kyau ko? Mimma yashtahuna, daga cikin abin da mutane suke buƙatar ci.
To Allah ya ce za mu ba su wannan kayan abinci da kayan namomi wanda za su yi ta ce. Allah ka sa muna daga cikin masu cin wannan. Allah ya ce wa hurun inun, sannan kuma da matan hurul ini. Eh, ina waɗanda suka kare kansu daga zina? To albishin bishin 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 bishirinku. Eh, kowa zai more da matan aljanna. Ka yi haƙuri ka bar zina, ka bar waɗannan ƙazaman na duniya, ba wani alheri tattare da su, waɗanda suka ruguntsuma kansu cikin saɓon Allah, kar ka biye musu su hana ka samun na ina, na lahira. Kai ka ji ma yadda suke. Allah sai ya ce ka amsalin lu'lu'il makanu, saboda tsabar kyawunsu, saboda tsabar dirinsu, saboda tsabar yanayinsu, yanda ka san lu'lu'i wanda yake cikin kwansansa ba a ɓare shi ba, to haka matan aljanna suke, ka amsalin lu'lu'il maknu. Menene muka yi wallah zaka ba mu wannan? Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamako ne gwargwadon aikin da kuka aikata. Wato kenan ba a shiga aljanna sai an yi menene? Sai an yi aiki. Da wannan ne ma wasu daga cikin malamai, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim, in ban manta ba, ko Ibn Taymiyyah, ba zan iya tuna mai littafin ba, ya kawo a cikin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, al-Imam Ibn al-Qayyim, in ban manta ba, yake cewa daga cikin malaman da suka ce annabi Adam yanzu baya aljanna, ma'ana aljannar da ya shiga cikinta wanda Allah ya fitar da shi ba aljanna ce ta lahira ba, wata aljanna ce a nan duniya. Ya ce domin ai ita aljanna ba a shiganta sai an yi mai, sai an mutu kuma sai an yi aiki. To shi annabi Adam bai aikata komai ba, ya aka yi shiga? Ya ta kawo analysis, sai ka je ka karanta Hadil Arwah ila Biladil Afrah, shiri yadda zukata zuwa ga gidajen farin ciki, aljanna, akan aljanna gaba ɗaya. Wannan littafin ya kai kusan girman Bulugul Maram. Ka je ka karanta, za ka ji analysis da malamai suka yi ta yi. Amma dai daga ƙarshe al-Imam Ibn al-Qayyim ya tabbatar da cewa wannan aljanna ce ta lahira wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tattale ta ga ainihin wato masu tsoron Allah. An gane maganar da kyau ko? Jaza'an bima kanu ya'malu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce la yasma'una fiha lagwan. A cikin aljannar daga cikin daɗinta ba sa jin wata mugunyar magana a cikinta. Lagau shine yashashshar magana, jama'a. An gane magana da kyau ko? Maganar da ba alheri a cikinta, babu daɗi wajen furta ta, magana da take da alaƙa da zage-zage ko baƙar magana ko cin zarafin wani, to babu a cikin aljanna. An gane magana da kyau ko? La yasma'una fiha lagwan, ba sa jin wata mugunyar magana ko wata mugunyar zance ko wani zance da zai tayar musu da hankali ko ya ɓata musu rai. A cikin aljanna babu wannan kwata-kwata. Wala ta'thima, sannan kuma babu wani abu na zunubi da za a aikata a aljanna. Duk wani abun da in ka aikata shi za a yi maka, za a rubuta ma kayi laifi ko kayi sabo, to a aljanna babu shi. A nan duniya ne in kai ba daidai ba a rubuta ma kayi ba daidai ba. Jama'a, kuna fahimta? Amma a lahira duk abin da ka ga dama. Yasa ƙala rawi ya ce zan yi boris a cikin aljanna. Yace a nan duniya dai ba mu yi ba, ya ce amma idan na hau mota ta a cikin aljanna sai na fige da gudu, sai in je ƙofar gidan Nasiru Kabara, sai in ce fito, Allah ya taimake ka. Allah ya haɗa mu da ƙala rawi a aljanna. Yace sai ya je sai ya yi boris, sai ya ɗaga tayar gefen hagu, ya tada ƙura, sai ya ce a yi masa sallama da Nasiru Kabara ya fito. Allah ya taimake ka, ka shigo aljanna. Ai na ɗauka babu rabanka a ciki, ashe da kai a ciki. An gane magana da kyau ko? Ƙala rawi, Allah ya masa rahama ya haɗa mu da shi a aljanna. Illa ƙilan salaman salama, abinda kawai zaka ja aljanna ana yi shine salaman salaman, aminci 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 aminci. Ina fata an fahimci magana. Aminci aminci aminci. Yasa Allah ya ce wasiqal ladhina taqaw.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم
Sai kuma me?
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Allah ya ce wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumura. Tuna lokacin da muka sa aka yi wa 'yan aljanna hannun kiliya dama, ila aljannati, zuwa ga aljanna, zumuran, jama'a jama'a, gungu gungu, ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, hatta idza ja'uha, har sai lokacin da suka shigo suka zo wa aljanna, wa futihat abwabuha, a lokacin sai a buɗe musu ƙofofinta, ko kuma kafin ma su zo an buɗe musu ƙofofin. Wa qala lahum khazanatuha, masu gadin aljanna sirri duwanu kenan jama'a, sai su ce wa 'yan aljanna salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a ina? A gare ku. Ɗibutum, kun ji daɗinku. Allah ka samu za a gaya wannan magana. Fadkhuluha, bismillah, a zo a shiga. Irin yadda fadawa suke wa sarki, bismillah ranka ya daɗe, bismillah yalla boy. Ina fata an fahimta. Wa qala lahum khazanatuha, masu gadin aljanna sai su ce wa 'yan aljanna bismillah, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, fadkhuluha khalidi. An gane maganar da kyau ko? Wa taral mala'ikata wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu natabawwa'u min aljannati haythu nasha'u. Allah madaukakin sarki ya ce za su ce mun gode wa Allah allazi wanda sadaqana wa'adahu, ya gaskata mana alkawarin shi. Ina fata an fahimta. Yace wa awrathna al-arda, ya gadar mana da ƙasar aljanna, natabawwa'u min aljannati, ma'ana ya gadar da mana da ƙasa, sannan natabawwa'u min aljannati haythu nasha, muna zama a gidan aljanna, muna kama guri a cikin aljanna, haythu nasha'u, yadda muka ga dama. Ma'ana a nan ne duniya za a ce idan ka zo gini ka shiga filin wani, haka ne ko ba haka ba? Ka shigo ɓangaren wani, ka ƙara takuɗe. A aljanna babu. Na tabawwa'u min aljannati haythu nasha'u, muna zama a cikin aljanna, muna gadatta, muna zama 'yan cikinta yadda muka ga dama. Fa ni'ma ajrul amilina, Allah ya ce madalla da ladan masu aikatawa. Sai ka yi aiki fa, kar ka dinga na'am kana Allahu akbar, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na yi aiki, sai ka yi aiki sannan mu samu. Fa ni'ma ajrul amilina, madalla da ladan masu aikatawa. To shi dai shi daɗi na da Allah, shi Allah bai ce sai ka ƙura a daka wajen aiki ba. Ina fata ana fahimtar magana. Ka yi gwargwadon iyawarka, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗawa ainihin wato sahabbansa cewa duk abin da na umarce ku to ku zo masa gwargwadon iyawarku, abin kuma da na hane ku to ku nisance shi. Don haka gwargwadon abin da ka iya, Allah sai ya cika maka da menene? Da rahamarsa.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku, gwargwadon hali. Ma'ana kowa da irin yanayin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa tsoron shi, kowa da irin yadda Amin malam. Na'am. Dan haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Ma'ana kowa zai ji tsoron Allah ne gwargwadon abin da Allah ya kimsa masa na jin tsoron shi. Kuma wannan ba lasisi ba ne na ka aikata abin da ka ga dama. In an ba magana ka ce ai Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu, ba haka ba ne. In ka ce akwai haka to he mu jawo maka ayar kuma ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ita kuma.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن وأنتم مسلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah ya ku masu imani matuƙar jin tsoron shi. To kaga yanzu wannan kuma ya zaka yi da ita in ka ce to bari ka yi abin da kaga dama, an ce fattaqullaha mastata'tum. An gane ku? Wa anfiqu wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Abinda kawai ake buƙata da kai, wato akwai abin da addinin musulunci bai tilasta ma dole sai ka yi shi ba. Duk abin da ya fi ƙarfinka wajen aikatawa addini to ba wanda ya saka ka. Wannan shine ma'anar fattaqullaha mastata'tu. Abin da ya fi ƙarfinka babu yadda ka iya, amma abin da Allah ya ɗora ma kuma kana da damar yi to ba wani maganar fattaqullaha mastata'tum, kawai ka aikata shi, abin da ake buƙata da kai kenan.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Na'am.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
To kaga dama shari'a bata ɗora wa mutum ba face abin da zai iya yi. Abin da zaka iya yi shine aka ɗora maka. Don haka kaga ashe ba wani abin da shari'a za ta zo da shi wanda ɗan adam zai ce ya gagara aikatawa. Sai dai kawai ya ki aikatawa.
وما جعل عليكم في الدين من حرج. ملة أبيكم إبراهيم.
Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah bai sanya muku wani kunci dangane da addini ba. Millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku ne Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha. Shi ya sanya muku suna musulmai tun kafin yanzu da kuma yanzu. Na fata an fahimta. Saboda haka wannan shine abin da ake buƙata. Don haka aljanna ta masu aiki ne, ba ta shantakakku ba ne, ba ta gafalallu ba ne, ba ta rafkanannu ba ne. Ana buƙatar ka zage wurjanjan ka yi aiki sai Allah ya cika maka da rahamarsa. Yasa Annabi Muhammad ya gaya wa sahabban manzon Allah, ya ce musu wallahi babu ɗayanku da zai shiga aljanna sai Allah ya sada shi da rahamashi. Ba wani wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna sai idan Allah ya haɗa shi da rahamashi. Suka ce hatta anta ya Rasulallah, har da kai? Ya ce hatta ana, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu, sai Allah ya lulluɓe ni da rahamashi. Ina fata an fahimta. To idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai ce shi ma aljanna ba wai aikinsa ne zai kai shi ba, cikatar rahamar Allah ne, to ina ni da kai? Saboda haka dole dole mu dage. Mai ilimi ya yi amfani da iliminsa wajen neman aljanna, mai dukiya ya yi amfani da dukiyarsa wajen neman menene? Aljanna. Mai basira da fasaha ya amfani da basirarsa da fasaharsa wajen neman aljanna. Mai kuɗi ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ko shugaba ya yi amfani da shugabancin da Allah ya ɗora shi a kai wajen ya saya wa kansa kiɗin aljanna. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Kowa ya yi amfani da damar da Allah ya bashi wajen ya nema wa kansa aljanna. Yasa a jiya muka ce Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardu has samawati wal ardu, sai ya ce uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga neman rahamar Ubangijinku, aljannar da aka yi muku tattali faɗin ta faɗin sama da ƙasa ne. Allah ya ce an yi tattalinta ga masu tsoron Allah. Don haka wannan aljanna a yanzu kalmar uiddat an tattalinta, malamai suka ce yanzu haka aljannar tana nan an gama shirya mata komai, jira ake kawai ka tafi lahira ka je ka shiga. Tun daga kabari za a hudo ma daɗinta, ba wai sai an tada kiyama ba, tun daga kabari, kamar yadda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana haka. Jama'a kuna fahimta magana da kyau ko? Dan haka ya ce illa qilan, sai dai su dinga cewa salaman salaman, aminci aminci. Yukhbiru ta'ala mukhbiran an haula'i sabiqina almuqarrabina. Allah yana ba mu labari dangane da waɗannan waɗanda suka rigaya kuma makusanta Allah, Annahum thullatun ay jama'atun min al-awwalina, wasu gungun jama'a ne daga mutanen farko, wa qalilun min al-akhirina, kuma za a samu kaɗan daga cikin mutanen da za su biyo bayan su. Wa qad ikhtalafu fil muradi bi qawlihi al-awwalina wal akhirina. Malamai sun yi saɓani da aka ce thullatun min al-awwalina da kuma wa qalilun min al-akhirina, me ake nufi da shi? Faqila al-muradu bil awwalina al-umamul madiya. Wasu malamai suka ce ana nufin al'ummar da ta riga ta gabata, irin al'ummar Annabi Adam, al'ummar Annabi Nuhu, al'ummar Annabi Musa, Annabi Isa da dai shauransu. An gane magana da kyau ko? Wa bil akhirina, wasu al'ummar da za su zo kuma daga ƙarshe kaɗan daga cikin su, ai hadhihi al'umma, ana nufin wai a cikin wannan al'umma. Wa hadha huwa ikhtiyaru Ibnu Jarir, wannan shine zaɓin da al-Imam Ibnu Jarir at-Tabari, Allah ya masa rahama, ya zaɓa. Wasta'anasa bi qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, ya dogara kuma ya samu nutsuwa da wannan maganar da faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da ya faɗa, wanda hadisi ne ingantacce Imam al-Bukhari ya rawaito. Maza Allah yake cewa nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyama, mu ne na ƙarshen zuwa, amma a kiyama kuma mu ne suwa na farko. Al-Imam Ibnu Jarir sai ya ce to kenan da aka ce thullatun min al-awwalina, to ana nufin waɗannan as-sabiquna sabiquna a mutanen farko za a ɗebo su, cewa wa qalilun min al-akhirina, ina fata kuna fahimta. To a cikin mu ne, saboda Annabi ya ce mu ne ƙarshen zuwa amma mu ne na farko kuma a ina? A ranar tashin alkiyama. Wannan shine abin da al-Imamu Ibnu Jarir ya ainihin wato faɗa kuma ya dogara da shi da wannan magana. Sai Malam Mustapha al-Adawi ya ce walam ya hake ghairahu, amma fa babu wani daga cikin malamai wanda ya hakaito wannan magana ko wannan fassara in ba al-Imam Ibnu Jarir ba. Sai ce wa hadha alladhi ikhtarahu Ibnu Jarir ha huna fihi nazarun, ya ce amma maganar gaskiya wannan maganar da al-Imam Ibnu Jarir ya faɗa cewa ana nufin waɗanda masu yawa suna cikin magabatan mutane, kaɗan ne za a samu a cikin jama'ar mu nan ko kuma a wannan al'umma tamu, ya ce akwai nazari cikin wannan. Bal huwa qaulun da'ifun. Malam Mustafa al-Adawi ya ce kai magana ce ma mai rauni, li'anna hadhihi al-umma hiya khairul umami bi nass al-Qur'ani, domin ai ita wannan al'ummar Allah ya nuna duk duniya babu al'ummar da ta kai ta alheri. Haka ne ko ba haka ba? Allah ramma Allah ya ce kuntum khaira ummati.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Na'am. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alherin al'ummar da aka fitar a duniya. Duk al'ummar da ta zo bata kai al'ummar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, wanda aka fitar da ku dan mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, Allah ya ce kuna umarta da a dinga yin abu mai kyau, wa tanhauna 'anil munkari, kuna hana munanan ayyuka, wa tu'minuna billahi, kuma kuna yin imani da Allah. Kenan ashe kai da kake cikin al'ummar manzan Allah sai ka haɗa waɗannan siffofin guda uku sannan ka zama khairal ummati. In ba haka ba za ka zama sharrul ummati. Ga ka a cikin al'ummar Annabi amma kuma ka zama sharrul ummati, mafi sharrin jama'a. Dan Allah ya ce sai kun cika waɗannan sharuɗan guda uku sannan kuka zamanto khaira ummatin. Shine ta'muruna bil ma'rufi, inda duk kaga abu mai kyau kai umarnin ayi, malami ne kai ko ba malami ba, saboda Annabi ya ce ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ga al'ummata koda da aya ɗaya ne. Aya ɗaya ka sani za ka iya bayani a kanta na ayi ko a bari, Annabi Muhammadu ya ce ban barka ba ka isar min da wannan saƙon. Da haka dole ka zama mai umarni da mai kyau jama'a, dole ka zama mai umarni da mai kyau. Wa tanhauna anil munkari, kuma dole in ka ga miyagun abubuwa ka hana. Nassin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga mummunan abu daga cikin ku ya canja da hannu, in ba zai iya ba ya canja da menene? Da baki. In ba zai da bakinsa, in ba zai iya ba ya menene? Kyamata abin a cikin zuciyar shi. Da haka dole ka hana mummuna. In kaga an yi ba kyau ka ce jama'a wannan abun ba kyau. To akar makallahu za ka yi mana wa'azi ne, ka ce ƙwarai da gaske. Wa'azi haramun ne? Eh, idan shi yana da bakin yayi mursisi ya gaya ma magana, to kai mai wa'azi baka da bakin mursisi ka mayar da martani? Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? Ya aka yi mutumin da bahi da magana mai kyau ya iya danna zuciyarsa ya jefo ma magana, Kai da zaka isar da saƙon Allah ko na Annabi Muhammadu, ka iya ka kasa mursisi ka mayar da martani. Wane wannan abin da kuke ba kyau, ka ce okay, wato wa'azi za ka yi mana, ka ce ƙwarai da gaske. Ko dai wa'azi haramun ne, ina so ka mun bayani. Sai mu ga shi kuma da ƙazamin bakin shi in ya isa ya ce wa'azi haramun ne, zai faɗa? Wallahi za ka ga yayi laƙwas, yayi shiru. Wa'azi haramun ne? Wallahi bai isa ya ce ma haramun ba ne. Ka ce ba kyau, na ce muku ba kyau, ka sani maganar da zan faɗa ba maganar kaina ba ne, maganar Allah ce ko ta manzon Allah. Jama'a, da haka ake isar da sako cikin al'umma. Ku daina barwa malamai kayan wa'azi jama'a. Ka dinga isarwa gwargwadon iyawarka kai ma. Ko baka ce kai malami ba ne ko mai da'awa ba ne, akalla ka isar da saƙon manzon Allah. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari, sai ce wa tu'minuna billahi, sannan sai ka zama mai imani. Ka yi ƙoƙari ka riƙe shika-shikan imanin nan gaba ɗaya, kuma ka dinga murza su a cikin rayuwarka. Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, da a ce Ahlul kitabi sun yi imani da ya zama alheri a gare su. Ina fata an fahimta. Allah ya ce minhumul mu'minuna, lalle a cikin su akwai masu imani, amma wa aktharuhumul fasiquna, yawancin su fasikai ne. Yanzu kaga wannan aya ta nuna cewa al'ummar manzon Allah ita ce mafi alheri ko? To kaga ya za a yi da magana Ibnu Jarir da ya ce waɗancan sullatun minal awwalina ɗin mafiya yawa cikin mutanen farko, ya ana nufin a mutanen Annabi Adam, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, a ciki za a ɗebo su. Kaga kenan ba zai yi wannan fassara ta ainihin wato samu gindin zama a gurin malamai ba. Ina fata an fahimta. Sai Malam Mustapha ya ce fa yabu'udu, sai ya zama ya nisanta an yakuna al-muqarrabuna fi ghairiha akthara minha, ya zamanto a ce mafiya yawan muqarrabai kuma ba a cikin al'ummar yake ba, wannan ba zai yiwu ba. Allahumma illa an yuqabila majmu'ul umami bi hadhihi al-umma, sai fa idan ana hada gaba ɗayan al'umman ne da menene da wannan al'umma, to a nan ne kana iya fassara shi da ainihin wato haka. Wa zahiru, malam ya ce abin da yake fili, annal muqarrabina min haula'i aktharu min sa'iril umami. Hakika muqarrabai da ake magana a cikin wannan al'umma da muke magana ya fi a cikin sauran al'ummatai da suka zo a baya. Ina fata an fahimta. Sai ce wallahu a'lamu, wannan Allah shine mafi sani. Fal qawlu Thani, magana ta biyu, an gane maganar da kyau ko? Fal qawlu Thani fi hadha al maqami, magana ta biyu a wannan matsayi, huwa rajih, wanda shine rajihi, wa huwa an yakuna al muradu bi qawlihi ta'ala thullatun min al awwalina, ay min sadri hadhihi al umma. Ana nufin mafi yawa daga cikin muƙarrabai ɗin nan suna cikin jama'ar farko, ma'ana lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da tabi'ai da kuma tabi'i tabi'ina, wanda kuma nassin hadisi ya tabbatar da haka, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce khairul quruni qarni, mafi alherin ƙarni da aka yi a duniyan nan shine ƙarnin da na rayu a ciki, da ni da suwa sahabbaina. Thumma alladhina yalunahum, sannan sai wanda suka biyo bayan karni na da sahabbai, su ne tabi'ai kenan ko? Thumma alladhina yalunahum, sai kuma wanda suka biyo bayan su ne tabi'i tabi'ina. Jama'a kuna fahimtar magana? Kaga sai wannan ya nuna a sullatun min al-awwalina ɗin nan da Allah yake magana yana nufin a cikin wannan al'ummar daga kan zamanin Annabi Muhammadu da sahabbai a nan za a ɗebo su, sannan wa qalilun min al-akhirin, ke kuma a ƙarshen mu can Allah ya sa muna ciki, tunda waye mu ne yan ƙarshen? To waye ne yan ƙarshen in ba mu ɗin ba? Kai kana jin akwai wata al'umma da za a sake bayan wannan? Akramaka Allah, ya ba kamata kusa tashi ba. To Allah ya sa wa qalilun min al-akhirin nan. Shi yasa al-Imam al-Hasan al-Basri, za mu zo mu karanta, da ya karanta wannan sai ce to sullatun min al-awwalin dai sun gabata, sai ce Allahumma ja'alna min al-akhirin. Yace Allah ya sa muna cikin yan ƙarshe. Ka duba Hasan al-Basri shekara nawa da mutuwarsa shi ma. Na? Ya ga sahabbai, ka gani? Zagai sahabbai ma shi. Akwai ya ga sahabbai daga cikin, yana daga cikin tabi'ai. Ya yi rayuwa da sahabbai, amma tare da haka yana cewa to sullatun min al-awwali da dai sun wuce. Sahabban manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Yace Allahumma ja'alna min al-akhirina. Allah ka sa muna cikin yan ƙarshen nan da za a ɗiba a ciki. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? To saboda haka wannan shine abin da malamai suka ainihin wato abin nan. Allah ya shirye da mu. Wa qalilun min al-akhirin, wato kaɗan daga cikin na ƙarshe, ay min hadhihi al-umma, daga cikin wannan al'umma. An Abdullahi bin Abi Bakr al-Muzani, An samu ruwaya daga Abi Abdullahi dan Abubakar al-Muzani, yace sami'tul Hasana, ka gani, naji Hasan yana cewa ala hadhihi al-aya, da ya karanta wannan aya, wa sabiquna sabiquna ulaika al-muqarrabuna thullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin, faqala amma sabiquna faqad madaw. Kaji ko? Amma magabata dai sun riga sun wuce a can, sukan asabiquna an riga an kwasa, sukan sun yi gaba, ba ma ciki. Ina fata an fahimta. Walakin Allahumma ja'alna min ashabil yamin. To amma muna roƙon Allah ya saka mu daga cikin 'yan dama dama. Jama'a, kun fahimta maganar da kyau ko? An Muhammadu bin Sirina annahu qala fi hadhihi al-aya thullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirina, qala kanu yaquluna aw yarjuna an yakuna kulluhum min hadhihi al-umma. Malamai sun kasance suna cewa waɗannan al-awwalin da al-akhirina din duk a cikin al'ummar Annabi Muhammadu ne, ba a cikin wata al'umma daban ba. An gane magana da kyau ko? Daga Muhammad dan Sirin, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna, cewa gaba ɗayansu a ciki. Fa hadha qaulul Hasani wa Ibn Sirina. Kaga wannan maganar Hasanul Basri kenan da kuma Ibn Sirin, annal jami'a min hadhihi al umma, gaba ɗayan al'ummar da ake magana thullatun min al awwalina wa qalilun min al akhirin, a cikin wannan al'umma ce ta manzon Allah. Wala shakka, sai malam yace babu shakka, anna awwala kullu ummatin khairun min akhiriha. Haƙiƙa kowace al'umma farkonta yafi ƙarshenta. Al'ummar Annabi Musa farkonta sun fi wanda suka zo daga ƙarshenta, saboda lokacin da shi annabin yake raye, ai addinin da ɗumi-ɗuminsa da zafinsa, ana aiki da hi ka'in da na'in, haka ne ko ba haka ba? Amma bayan tafiyarsa za ka samu wasu sun yi sako-sako da addinin. Da haka malam ya ce lalle babu shakka mun yarda cewa duk wata al'umma da ka sani farkonta ya fi alheri sama da menene? Ƙarshenta. Ya ce to haka al'ummar Annabi Musa, haka al'ummar Annabi Isa, haka al'ummar Annabi Ibrahim, to haka al'ummar Annabi Muhammadu, cewa farkonta lokacin sahabbai, lokacin sahabbai har aka gangaro kan tabi'ai, har aka gangaro, to lokacin an fi samun addini da ɗumi-ɗumi. Amma bayan sun wuce, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lamari kuma sai fara lalacewa daga wannan lokaci. Jama'a, ana fahimtar maganar da kyau ko? Fa yahtamilu an ta'ummal ayatu jami'al umami. Dan haka a wannan fassara ana iya cewa duka gaba ɗayan al'ummar ake nufi, wato a kowace al'umma akwai as-sabiquna sabiquna ulaikal muqarrabuna, a kowace al'umma akwai thullatun minal awwalina, akwai kuma qalilun minal menene? Minal akhirin. Yadda ake da su a cikin al'ummar Annabi Musa, ana da su a cikin al'ummar Annabi Isa, ana da su a cikin al'ummar Annabi Ibrahim, ana da su a cikin al'ummar Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Annabi Yaqub, to haka kuma ana da su a cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Jama'a, fasara tana fita daidai? Ana gane maganar da kyau ko? To Allah shiryar da mu. Da haka yake cewa babu makawa akan cewa lalle kowace al'umma akwai ainihin wato as-sabiquna sabiquna ulaikal muqarrabuna, akwai thullatun min al-awwalina, abuna min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin, kullu ummatin bihasbiha. Wa lihadha sabata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya sama annabi yace khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum. Man karanta wannan. Wal gardu, malam yace abinda muke nufi dai, anna hadhihi al-aya ashrafu min sa'iril umami, anna hadhihi al-umma ashrafu min sa'iril umam. Wannan al'ummar ta manzan Allah ta fi kowace al'umma daraja. Wal muqarrabuna fiha aktharu min ghairiha, kuma makusanta Allah a cikin ta sun fi yawa akan makusanta Allah a cikin sauran al'ummatan gaba ɗaya. Jama'a, kuna fahimtar magana? Makusanta Allah al muqarrabuna a cikin al'ummar manzan Allah sun fi yawa akan al muqarrabuna a cikin sauran al'ummatai gabaki ɗaya. Jama'a, ana fahimtar magana da kyau ko? Wa a'la manzilatan, kuma wannan al'umma ta fi kowace al'umma matsayi a gurin Allah. Me ya jawo haka? Sai ce li sharafi diniha, saboda darajar addininta, wa izami nabiyiha, saboda girman annabinta. Wa hadha wa li hadha sabata bit tawaturi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, saboda haka ne yazo ta hanyoyi daban-daban rututu cewa Annabi Muhammadu akhbara anna hadhihi al-umma, a cikin wannan al'umma ya bada labarin cewa akwai 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabi. Akwai mutum 70,000, Annabi Muhammadu ya bada labari, wanda waɗannan mutum 70,000 ɗin za su ga aljanna ba tare da hisabi, ba tare da menene ba, da azaba ba. Hadisi ya tabbata kamar yadda Muhammad dan Abdul Wahhab ya kawo shi a cikin Kitabut Tauhid, babin da yake magana akan falalar tauhidi da alherinsa da kuma yadda tauhidi yake shigar da mutane aljanna. Sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce uridat alayyal umam, an bujiro min da al'umma ta gaba ɗaya.
Al'ummar duniya gaba ɗaya aka bijirowa da Annabi Muhammad. Sai ya ce fa'izan nabiyu wa ma'ahur rahadu, sai na ga annabi tare da hi, jama'ar da suke tare da hi ba su wuce mutum 10 ba. Wan nabiyyu wa ma'ahu rajul war rajulani, wani annabin sai kaga ya zo lahira filin tahin alkiyama jama'a, amma da mutum ɗaya ko mutum biyu, su kaɗai suka imani da shi. Haka za su zo gaban Allah, annabi jama'a da mutum ɗaya a bayan shi, kaɗai ya yarda da shi annabi ne. Ya zo gaban Allah da shi ya ce ya Allah gashi nan shi kaɗai ya amince, la ilaha illallah. Wan nabiyyu wa ma'ahu rajulan, wani kuma zai zo da mutane ƙwaya biyu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idh rufi ali sawadun azim. Ana cikin haka kawai sai aka ɗage mun wasu gungun jama'a baƙiƙirin. Fa zanantu annahum ummati, sai nace to ganawa al'ummar. A cunkushe jama'a gungu gungu, ya ce to ganawa. Faqala faqila, sai mala'iku suka ce masa hadha Musa wa qaumuhu, wannan Musa ne da jama'a sa ba nakan ba ne. Ma'ana wannan ya nuna Annabi Musa ma akwai jama'a da yawa da suka yi imani da shi kenan ko? Yace ana haka sai mala'iku suka ce undur ilal ufuq, daga kanka sama. Yace sai na daga kai bayan waɗancan jama'a, fa idza sawadun azimun, sai na ga wasu gungun jama'ar da sun fi na Musa kuma gungu da yawa. Faƙila sai aka ce da ni hadhihi ummatuka, waɗannan su ne al'ummarka. Sai mala'iku suka ce wa fihim 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin. A cikinsu kuma akwai mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna ba azaba babu hisabi. Manzan Allah yana zuwa wannan gurin fa nahaba, sai ya yunkura, fa dakhala manzilahu, sai ya shiga gida. Fa khada nasu, sai mutane suka kutsa suna jawabi suna tattaunawa fil ladhina yadkhuluna aljannata bila hisabin wala azabin, akan waɗannan mutane da za su shiga aljanna ba azaba babu kaza. Fa qala ba'dhum, wasu sai suka ce la'allahum alladhina wulidu fil islami, akwai yiwuwar waɗanda aka haife su a musulunci ne ba su taɓa yin kafirci ba. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce la'allahum as-sahabatu, ta iya yiwuwa sahabban Annabi Muhammadu ne, su dama ba su taɓa yin wani abin da ma'ana suna daga cikin mutane masu tsarki. Wato duk mun kawo ne don mu fassara wannan aya ta thullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhiri. Ina fata ana fahimta. Suna cikin tattaunawa fa kharaja alaihim rasulullahi, sai manzon Allah ya fito kansu. Faqala sai ya ce ma takhuduna fihi, me kuke kukkutsawa, wanda tattaunawa na ji kuna yi? Faqalu, he suka ce muna tattaunawa ne dangane da waɗannan mutane da kace mutum 70,000 za su higa aljanna ba hisabi ba azaba. Faqala sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya musu fassara sai ya ce to ku kwantar da hankalinku, humul ladhina la yatatayyaruna, su ne mutanen da ba sa menene camfi. Camfi jama'a, mutum ya auri mata bayan kwana 30 jarinsa ya fara ja baya, ya ce ya auro mai farar menene, mai farar kafa, kaga ya canfa ta, ko ba haka ba ne? Mutum ya tashi zai tafi kasuwar Laraba, su kwamanda suna cin Laraba, zai tafi Dukku, kawai yana fitowa sai ya ga tattabaru guda 10 sun yi haka, ya ce kai yau ranar nan anya kwamanda akwai riba kuwa, tun da kaga baru sun yi nan da gudu to ba riba. Camfi jama'a, duk abin da zai zama camfi ne an camfa abin, to waɗannan da za su shiga aljanna ba sa menene, ba sa camfi. Humul ladhina la yatatayyaruna wala yaktawuna, ba sa lalas. An san me lalas ai ko? To ai ka ji matsalar kuma. Kaga yanzu da kun sani kawai sai wuce gaba, amma matsalar yanzu sai na tsaya na muku bayanin lalas. To ai layi yan hizba kowa ya ba da ₦100 za a ba faɗi menene lalas. Kai ₦100 yayi yawa, 1000 za ku bayar. Eh? Yau minti ɗaya. Wala yaktawuna, ba sa lalas. Sannan manzan Allah ya ce wala menene? Wala wa ala rabbihim yatawakkaluna, suna dogara ne ga ubangijinsu. Manzan Allah yana zuwa nan gurin sai Okashe ya miƙe sai ya ce ya Rasulullahi min addu'a in zama ina cikin su. Sai Okashe, manzan Allah ya ce masa anta minhum, kana cikin su. Okashe ya ce Allahu akbar jama'a assalamu alaikum, ni na zama dan aljanna. Ya zama dan aljanna. Manzan Allah ne ya bashi stamp, annabi ya buga. Wani yana ji sai ya ce kai ya za a bar mu a ba, sai ya ce ya Rasulullahi ni ma, sai ya ce sabaqaka biha Okasha.
Okasha bin Mihsan ya riga ka, dan haka babu kai a ciki. Kai dai kai ta aiki, amma shi Okasha an gama, ko yanzu ya mutu dan aljanna ne. Jama'a, kuna fahimtar maganar da ke ku? Saboda haka wanda suka rayu zamanin manzon Allah, in dai mutum Allah ya taimake shi to ya more, amma idan mutum yi wa kansa asara to kuma matsala ta same shi. Ƴan uwa, ba mu gama bayani ba. Eh, ba mu gama bayani ba, dan haka wannan jan ma gobe alarama zai ƙara jawo shi. An gane maganar da kyau ko? Yawwa, idan ya jawo shi inda lokaci muka ƙarasa mu shiga jan gaba, in babu lokaci kuma sai mu sake ainihin wato dawowa. Mu dai ba fazuqu falan nazida humu illa kaira ba, a'a, za mu ci gaba da tafiya muna lallabawa a haka a haka a haka dai muna matsayin almajirai. Allah ya sa albarka cikin abin da muke yi. Muna addu'a subhanahu wataala ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare mu. Gahi mun cinye zare kuma ga babba Ahmad ya zo, Malam Ahmad Gombe ya zo, babu sauran zare aka rafa. To sai gobe malam zai ƙara lekowa, za mu dan basa dan zare saboda muna samun fa'ida daga maganganun malam. Wallahi jama'a, muna samun fa'ida. Zai zauna minti 1, amma na rantsi da Allah sai karanta ma hadisin da tunda aka haife ka baka taba jin sa ba. Ko ba haka ba ne jama'a? To muna samun fa'ida, dan haka gobe in Allah yadda za mu saura da sauran zare, in dai Allah ya bashi ikon halartowa domin ya tofa mana dan abin da ya sauwaka. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.